إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Alamomin Tashin Alkiyama, wanda tashan Wisal Hausa TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Yan uwa, idan ba a manta ba, muna magana ne akan wata alama cikin alamomin tashin alkiyama, wato ita ce ɓata zumunci da yanke zumunci. A zaman maki da suka gabata mun yi magana akan laifin yanke zumunci, sa'annan kuma muka yi magana akan abubuwan da suke kawo zumunci ya ɓaci. Ina ta magana, ina ta faɗin dalilan da suke ɓata zumunci. Na faɗi dalili ɗai-ɗai har dalili 15. Dalili na ƙarshe da na faɗi, idan ba a manta ba, na ce ƙillatu tahammulil aqarib wa sabri alaihim, wato ƙarancin haƙuri game da 'yan uwanka. Ka kasance kai baka da haƙuri, duk abin da suka yi maka kai sai ka rama, duk abin da aka yi maka baka da haƙuri, sai ka yi runtu, sai ka yi ƙorafi, sai ka kai kuka, ko sai ka kai koki haka da sauransu. Ka zama mai haƙuri, mai kai zuciya nesa game da munanawa da 'yan uwanka za su yi maka. Za mu tashi yau a dalili na 16. Dalili na 16, malamai suka ce nisyanul aqarib fil wala'imi wal munasabat, manta 'yan uwa a walima ko a bukukuwa. Ƙila za ka manta da su baka ma gayyace su ba, ko kuma ka gayyaci wasu ka manta da ƙwaya ɗaya baka gayyace shi ba. Shi kuma idan aka samu mara haƙuri ko mai raunin zuciya, sai ya ga ai abin naka wulaƙanci ne, ka manta da shi, ba ka ɗaukan shi da muhimmanci, ba ka ganin shi da girma, shi ma ba ka ba shi, ba ruwan shi da kai. Ana buki ne baka gayyace shi ba, a walima ce za a yi baka gayyace shi ba, sai a yi ta ƙorafi da sauransu. Sa'an nan zai iya wa an gaya musu, amma sun zo wurin walimar ko sun zo wurin bikin sai aka manta da su, ba a yi musu abin da ya dace ba. Idan walima ce aka manta da su, ba a kawo musu abinci ba, suna can gefe. Wannan zai sanya zuciyarsu, ransu ya ɓaci, zuciyarsu ta yi zafi da sauransu. Saboda haka ko da kuskure ya faru, wato aka yi irin aka yi wani buki ko aka yi wata walima, ka manta 'yan uwanka baka kira su ba, ko suka zo baka kula da su ba, wajibinka ka ba su haƙuri. Su kuma ya kamata su haƙura, su gane cewa ba za ka munana musu da gangan ba. Abu na 17 cikin abin da yake raba zumunci, malamai suka ce alhasad, hasada. Hasada ɗabi'a ce ta rai, amma kowa tsoron Allah zai ji kuma ya gane kowa rabon shi yake ci, kuma ba wanda ya isa ya ci rabon wani. Idan rabonka ya tsaga za ka samu, kuma Allah tabaraka ta'ala shi ke bayarwa, shi ke ba kowa. Ilimi ne, matsayi ne, dukiya ko ɗaukaka irin ta rayuwa. Idan ka samu ko ɗan uwanka ya samu, bai kamata ka yi mishi hasada ba, saboda hasada na ɓata zumunta. Kuma haƙiƙa Hatta a cikin 'yan uwa wasu suna ma junansu hassada. Don sabon da aka fara yin ma Allah tabaraka ta'ala a faɗin duniya, hassada ita ce farko, sannan kisa. Kuma hassadan ita ta jawo kisa. Allah tabaraka ta'ala da yake ba mu labarin 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu, ɗaya ya gabatar da abin bauta an karɓa, ɗayan ya gabatar da abin bauta ba a karɓa ba. Sai wanda ba a karɓi nashi ba yema wanda aka karɓi nashi hasada, hasada ta ɗora shi har sai da ya ɗauki abin makami ya kashe ɗan uwan shi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin wannan kissan a cikin Suratul Ma'ida, ya ce watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi. Allah ba mu labari ce watlu alaihim naba abnai adam bil haqq, ka ba su labarin, ka karanta ma al'umman ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kai malami ka karanta ma ɗalibanka labarin 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu, ka ba su labari da gaskiya. Idh qarraba qurbanan, lokacin da suka gabatar da qurban, wata ibada da za ta kusantar da su zuwa ga Allah. Malamai suke cewa al'ummomin da suka zo kafin mu, qurban da suke wato qurban da suke wato gabatarwa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, idan yana son wani abu zai gabatar da wani bauta, zai gabatar da wani abu da zai kusantar da shi zuwa ga Allah, zai iya daho abinci a kawo. Malamai suka ce idan an karɓi naka, sai wuta ta zo daga sama sai ta cinye abin da ka gabatar. To yana nuna an karɓi ibadar ka kenan, ko kuma abin da kake kai shine gaskiya. Idan kuma wuta bata sauko ta cinye abin da ka gabatar ba, to wannan yana nuna baka akan daidai. To lokacin da wani abu ya shiga tsakaninsu na gardama, ana son a gane mai gaskiya, sai kowa ya nemi kusanci zuwa ga Allah da irin wannan ƙurban ɗin. Fatuqbila min ahadihima, Allah ya ce sai aka karɓa daga ɗayansu, walam yutaqabbal min al-akhar, sai ba a karɓi ibadar ɗayan ba. Wanda ba karɓi ibadan shi ba zai ce la aqtulannak, ya ce ma wanda aka karɓi ibadansa lalle zan kashe ka. Sai wanda aka karɓi ibadan nashi yake ma wanda ba karɓa ba nasiha, ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Dan uwana ka sani ba yin kaina ba ne, Allah tabaraka ta'ala bai karɓan ibadan kowa ne sai mai tsoron shi. Lokacin da zan gabatar da ibada, lokacin da zaka gabatar da ibada, ka sa takawa da tsoron Allah a ciki, Allah zai karɓa. Ka sa kwaɗayin duniya ko kwaɗayin wani matsayi ko kwaɗayin wani abu, Allah ba zai karɓa ba, ko wata ibada ce ma. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana karɓan ibada masu tsoron shi ne, inna ma taqabbalu minal muttaqin. Sai shi in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ka shimfiɗa hannunka kai dai sai ka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak, ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak, ni ba zan miƙa hannuna domin in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Me yasa ni ba zan kashe ka ba? Me yasa ba zan faɗa da kai ba? Saboda ina jin tsoron Allah wanda shine ubangijin talikai gaba ɗaya, shine ubangijin kowa da komi. Inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Yace abin da nake so an tabu'a bi ithmi wa ithmik, ni me yasa ba zan yi haka ba? So nake yi tunda kai ka ce sai ka kashe ni, to ka ɗauki zunubinka, ka ɗauki zunubina. Fatakuna min ashabin nar, ka ɗauki zunubinka, ka ɗauki zunubina, ai babu tsira sai dai mutum ya shiga wuta, ka shiga wuta. Wa zalika jaza'u zalimin. Wannan aiki ko wannan sakamakon shine sakamakon azzalimai Wanda suke wuce dokokin Allah, suke bijire ma Allah. Allah ce fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Ran shi ta riya mishi ya kashe dan uwan nashi. Da ya kashe dan uwan nashi kuma sai ya wayi gari yana mai nadama. Abin da ya sa ya kashe dan uwan shi hasada. Dan uwan shi ne fa, amma ya kashe shi. Uwansu ɗaya ubansu ɗaya, ya kashe shi. Me yasa ya kashe shi? Hasada. Kaga ashe hasada tana raba zumunci. Sai mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, ko mu gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake ba da arziki, yake ba da komi ga wanda yake so. Idan aka ba ɗan uwanka ba a baka ba, ka taya ɗan uwanka murna, kuma ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke bayarwa. Kai da bai baka bai manta da kai ba, ya Allah kai naka lokacin ne bai zo ba. Ba ka ɗauki hasada ga ɗan uwanka ka sa ƙiyayya ba ka san ɗan uwanka ba. Sai waye gari bayan ya kashe ɗan uwanshi kuma yana nadama, ya rasa yadda zai yi ma ya rufe gawar ɗan uwan nashi, saboda saɓon Allah da aka fara kenan. Saɓon Allah da aka fara hasada a duniya gaba ɗaya, hasada. Hasada ce kuma ta ja ya kashe ɗan uwansa. Kuma ba taɓa kisa ba, ba wanda ya taɓa mutuwa a duniya a wani lokacin. Saboda haka bai san yadda ake yi ma idan mutum ya mutu ashe ana haƙa rami ne a rufe shi ba, bai sani ba, ya rasa yadda zai yi da ɗan uwan shi. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da hankaka ya nuna mishi yadda zai birne ɗan uwan shi bayan ya mutu. Malaman tafsiri suke cewa hankaku biyu suka zo, ɗaya suna faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya. Da wanda ya kisan ya kashe shi sai ya haƙa rami, ya tona rami, ya tona rami, sai ya sa ɗan uwan nashi a cikin ramin, sai mai da ƙasa ya rufe. Liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhihi. An mishi haka ne domin a nuna mishi yadda zai rufe wato gawan ɗan uwan shi. Qala ya wailata ajastu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sau'ata akhi. Sai kuma yana zargin kanshi, yana nadama, yana cewa ya kai cuna, na kasa zama ma in zama kaman wannan hankakan ma na kasa har in san yadda za in rufe gawan ɗan uwana. Ya wayi gari yana mai nadama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka rubuta ga kan wato akan Banu Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, hakanan kurun ka kashe rai ba tare da wannan ran ta cancanta a kashe shi ba, a kashe ta ba, aw fasadin fil ard, ko kai banna a bayan ƙasa, fa ka annama qatala nasa jami'a, mutum ɗaya ka kashe fa, amma Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta maka zunubi kaman ka kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, duk wanda kuma ya sauƙaƙa ma duk wata rai sabubba ko kuma dalilu na rayuwa, sabubban rayuwa, ka sauƙaƙa mata yadda za a yi ta rayu, ka ba shi abinci, ka kula da shi, ka sama mishi aiki, ka gyatta rayuwan shi, Allah ce fa annama ahyan nasa jami'an. In kai haka sai a rubuta maka lada kaman ka raya mutane ne gaba ɗaya. Duka wannan kisan tana nuna mana a ƙarshe cewa hassada na ɓata zumunci, kuma 'yan uwa za a iya samun rashin tsoron Allah da rashin girmama Allah, ɗan uwa ya ma ɗan uwan shi hasada har abin ya kai ya kashe ɗan uwan shi. Saboda haka wajibi a kaina, a kanka, a kan kowa ka gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce mu kuma ya raba ma kowa arzikinsa, ya raba ma kowa abin da zai zama da matsayin shi kafin ma a halicci duniya da abin da ke cikinta da shekara 500. Saboda haka idan aka ba ɗan uwanka ba a baka ba, ka yi haƙuri, kai ma naka yana zuwa. Idan ba haka ba, kamar kana faɗa ne da Allah, kana nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ni'imansa inda bai dace ya sa ba, ko kamar ka fi shi sanin abin da ya kamata ya yi. Hasada babban ciwo ne, kuma babban bala'i ne, kuma faɗa da Allah ne. Kuma shi mahasadi kullum yana cikin ɓacin rai da rashin kwanciyar hankali.
Saboda ko Bahaushe ma yana cewa hasada ga mai rabo taki. Lokacin da zaka sa mutum a gaba kana mishi hasada, to kullum kuma ci gaba zai rinka yi, zai ci gaba da wuce yadda ma yake, zai ƙara ɗaukaka, zai ƙara matsayi. In abin duniya ne zai ƙara samun sama da yadda ya samu a da. Kai kuma kullum sai ka rinka ƙonuwa, zuciyarka ta rinka ƙonuwa da wutan masifa da wutan hasada, kullum baka jin daɗi. Kaga da wanda ya bayar kake faɗa, ba da shi wanda aka baɗin ba. Saboda haka wajibi ne mu nisanci wannan ciwon, wato ciwon hasada, domin yana ɓata zumunci. 'Yan uwa masu kallon mu, dalili na 18 cikin abin da suke ɓata zumunta, suke yanke zumunci, akwai yawan yin wasa. Yawan wasa. Ba hana ka kai wasa ka yi raha da 'yan uwanka ba, ba hana ka ku tsokani juna ba, tsokana irin wanda ba za ta haifar da jin zafin juna ba, ba za ta haifar da ɓacin rai da gaba a cikin zuciya ba, ba hana ka ba. Amma yawan wasa da yawan ba'a ba shi da kyau, don wani zai yi amfani da wasa ne ma don ya gaya maka magana. Larabawa suna cewa almizahu lahu juz'un min alhaqiqa. Wai ba'a da wasa yana da wani ɓangare na gaskiya. Idan kaga mutum ya takura maka da wasa da ba'a akan wani abu, to akwai wani abu a cikin zuciyar shi. Ya kamata a rage. Ya kamata a rage ba don komi ba, saboda yawan wasan yana ɓata tsakani, yana sanya rashin fahimta ga juna. Wani zai ɗauki ko kuma zai shiga ta ƙofar wasa ne da ba'a da zolaya domin ya ci mutunci ya muzanta ɗan uwan shi, wanda kuma wannan zai ɓata tsakani, zai ɓata zuciya, daga ƙarshe ya ɓata zumunci. Wani malami yana cewa aw ma alimta wa mithlu jahlika ghalibu anna al-mizaha huwa sibabul akbaru. Yace aw ma alimta wa mithlu jahlika ghalibun, shin wai baka sani ba ne? Kuma irin wa'inda ba sani ba irin ka suna da yawa. Baka san cewa annal mizah huwa sibabul akbar, baka san cewa shi wasa ko yawan wasa zagi ne ba babba. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara cewa ya kamata in je hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.